Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif TV Channel. Inda zan fara karanto muku sabon littafin mai suna Izzar So na marubuciya Nimslove, wanda ni Maman Hanif zan rinka karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kafin na ɗora, ina mai matuƙar miƙa godiyata ga saƙon fatan samun lafiya da 'yan uwa da abokan arziki suka riƙa yi min. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya bar zumunci. Allah kuma ya ƙara mana lafiya, marasa lafiyarmu na gida da asibiti duk Allah ya ƙara mana lafiya. Amin summa amin. Na gode sosai. Tun daga nesa Yarima Sudes yake kallonta. Duk wani motsi nata yana kan idonsa. Kwanansa 3 da zuwa garin Ibo, sai yau ya samu lokacin zagawa ganin gari. Sanye take da wani baƙin yadi wanda ta yi masa ɗaurin hawa biyu, ta kawo shi iya cinyarta. Sai rigar lace fara tas mai ƙaton hannu. Ta yi wa gashin kanta gado-gado kamar wani alkaki. Sai murjani da ta saka ta zagaye kowanne, ta tifke kan ta zagaye ko'ina. Ƙafarta sanye take da murjani har guda 5, haka ma hannunta. Tafiya take kamar ba ta so, saboda yadda take ta a ƙasa kamar wata sarauniya. Duk tafiyar da ta yi sai jikinta ya motsa saboda yanayin jikinta. Sannan a hankali motarsa ke tafiya kamar ba su da wajen zuwa. Ɗan zuge gilas ɗin motar ya yi yana ƙara dubanta sosai, kamar ya samu wani abin kallo. Taɓe baki ya sannan ya maida gilas ɗin ya rufe. Motar ce ta zo daidai da ita, amma ko ɗaga kai ba ta yi ba. Tsayawa motar ta yi a gabanta, ganin ta ƙi tsayawa ya sa aka yi fakin ɗin motar waje ɗaya. Ɓangaren direba aka buɗe, nan wani matashin saurayi ya bayyana. Cikin sauri ya sha gabanta. Tsayawa ta yi cak, kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai. Ƙafa ta sa za ta ƙara tafiya, still ya ƙara shan gabanta. Ɗan taɓe fuska ta yi ta tsaya tare da haɗe hannuwanta a saman ƙirjinta. Ɗan gyara tsayuwa ya sannan ya kalle ta ya ce, "Sanninki, ina zuwa haka?" Shiru kawai ta yi masa don ba ta jin za ta iya magana, domin ta ga alamar baƙo ne ba ƙabilarta ba. Kula wanda ba ƙabilarta ba shine babban kuskure a rayuwarta, shi yasa ta yi mishi shiru. Ɗan jinjina kai ya yi sannan ya sunkuyar da kai ya ce, "Matsala kenan, na ganki akwai izza." Saurin kallonsa ta yi don da alama ta so ta fahimci abin da yake son cewa. Ɗan murmushi ya ce, "Please, ya sunanki?" "Omeshi sunana." Motar ya kalla, cikin sauri ya ƙarasa wajen motar. Ganin Yarima da kansa ya buɗe mota ya fito. Risinawa masinjan yayi ya ce, "Tuba nake Yarima, a yafe ni." Ko kallon inda yake Yarima bai yi ba. Tafiya ya fara wacce da alamu bai saba tafiyar mai nisa haka ba. Har ya ƙarasa inda take, ya tsaya yana kallon ta tsawon minti 1, sannan ya ɗauke kai. Kusan minti 10 babu wanda ya magana. Ɗan tsaki ya ja haɗe da taɓe baki kafin ya zo dab da ita. Hannu ya sa ya dafa kafaɗarta ya ce, "Sunana Yarima Sudes, sannan ni ƙabilar Hausa Fulani ne. Ina son ki sannan ina son auren ki ko ta yaya ne." Yana faɗin haka ya juya, ko inda take bai ƙara kalla ba. Sai da ya tafiyar minti 30 cif sannan ya isa ga motarsa. Yana zuwa aka buɗe mishi ya shiga. Ita kan Omeshi jikinta ne ya shiga rawa saboda fargaba abin da zai je ya dawo. Waye shi da zai sa rayuwarta da tasa a cikin hatsari? Tabbas bai san wace ce ita ba, da sai ya yi nadama na abin da ya faɗa. Wasu hawaye masu zafi suka shiga zubo mata na tausaya masa. Wai zai aure ta ko ta halin ƙaƙa ne. Hakan ya sa ta fara ta ci gaba da tafiyar da take yi. Tana shiga cikin gidan aka turo ɗan aike ta zo, in ji Adimi, wato mahaifinta. Jikinta ne ya shiga rawa, banda karkarwa babu abin da take yi saboda tsoro da ya cika zuciyarta. Haka ta ɗauki ƙafa ta ƙarasa inda fada take. Tana zuwa ta zube a kwance tare da miƙe hannayenta sama da sunkuyar da kanta ƙasa ta yi flat. Wani gashin hannunsa ya girgiza tare da jijjiga kai, wanda ya sa wani irin abu a wuyansa ya sha wasu manyan murjani wajen guda 5. Sannan ya ce, "A zuya."
Yana nufin ina kike? Wannan shine kawai abin da ya ce mata. Wani irin kuka take yi na fargaba. Babu shakka an ganta lokacin da ta tsaya da ƙabila Hausa. Sil tana kwance ta kasa cewa komai dan bata iya ƙarya ba. Jin shirin yayi yawa ya sa Sarki Kimba ya ce a je a ɗaure ta. A garin Katsina cike titin yake da motoci. Ba komai ya haddasa hakan ba sai gosulon da wata ƙaramar mota mai kyan gaske ta yi. Kana ganin motar ka san mamallakin motar ya tara uban dukiya ta abun mamaki. Wani ne ya ja tsaki ya ce dama haka masu kuɗin nan suke. Da alamar mai motar mace ce kuma ƙaramar mai kuɗi ce. Wani ne wanda yake kan lifana yake kallon sa ga lambar motar ya ga an sa Sultana. Wani wawan tsaki ya ja sannan ya sauka akan lifan ɗin ya wajen motar. Wani ne ya yi saurin ce masa, malam, da alama baka san ko wace ce ba ko? Zai fi kyau ka koma motarka lokacin da ta gama mu sai mu tafi. Saurayin ne ya kalle shi kamar ba zai magana ba sai kuma ya ce, a barta, shirme ma kenan. Yana faɗin haka yayi wajen motar. Tafiya ya fara yi har zuwa bakin motar wajen minti 5 da zuwansa bata buɗe motar ba. Kuma already ya san ta gan shi. Hannu ya sa ya shiga kwankwasa gilas ɗin. Shiru ba a buɗe ba, kuma yana da tabbas ɗin ta ji. Ci gaba da kwankwasa gilas ɗin motar, amma babu amsa. Dan tsayawa yana tunanin wace ce wannan ko waye wannan. Ya ja tsaki yana takaicin mutum dan yana da kuɗi ya dinga nuna izza, shi ya tsani irin haka. Ƙafarsa ya ɗaga da niyyar tafiya ya tsinkayi wata sassanyen murya na cewa, Jima na talaka. Cak ya tsaya bai jiyo ba, tabbas ya ji sunan da ta kira shi da shi, kuma ya ji sunan har cikin zuciyar shi an kira shi da talaka. Me yasa wayannan yaran masu kuɗi suke haka ne? Me yasa wasu ke yanke hukunci ba tare da sun san ko da wa suke magana ba? Lalle ma yarinyar nan, kawai abin da ya iya cewa kenan. Bai san da zuwansu ba sai ganin su yayi a gaban shi. Wasu manyan mutane ne masu yunifom a jikinsu da alama fadawa ne. Ba tare da sun ce komai ba suka cakume shi zuwa wajen motar. Ɗan zuge gilas ɗin ta yi haɗe da ƙare mishi kallo kafin ta juyar da kanta gefe. Ta ce, meye matsalarka? Ta faɗa lokacin da ta sauke ajiyar zuciya da alama maganar ta yi mata tsayi. Dan bata saba magana mai tsayi haka ba. Ɗauke kai yayi bai ce komai ba dan bata buƙatar jin komai daga gare shi. Hasali ma tsanarta ya ji ya saukar masa, bai son ganin ta gaba ɗaya. Ware manyan idonsa ya yi jin abin da ta ce. Ka wani sa daddauɗan hannunka ka taɓa min gilas ɗin mota. Bayan daga kai har ubanka ba ku isa kun siye motar nan da nake ciki ba. Rintsa idonsa ya yi yana jin zuciyarsa tana wani irin ƙonuwa. Ya so ya yi shiru amma ba zai iya ba. Ya ce, kar ki ƙara kiran babana a cikin wannan lamarin. Abin da zai iya cewa kenan ya juyar da kansa waje ɗaya. Fadawan ne suka fara magana cikin faɗa, har tara dai matalaucin saurayi. Gimbiya Sultana ce a gabanka. Wayar ta ɗan danna mai ƙirar iPhone kafin ta ɗauko ta kalle shi tun daga sama har ƙasa ta ce, ina mamakin talaka da rashin kunya. Ka jaza wa uwarka ko wace ce ita kuma zan ga waye ubanka. Tana gama faɗan haka ta bawa direba umarnin fara driving ɗin. Cikin sauri fadawan suka fara shiga motarsa, haka suka fara wucewa suna barin wajen, kowa ya fara jan abin hawansa domin barin wajen. Nan titin ya shafe kowa ya yi gaba abin shi. Wani ne ya zo wajen yana tafa da lifan ɗinsa ya ce ka yi kuskure yin magana da ita domin ta fi ka ƙarfin mulki, izza da taƙama, uwa uba dukiya. Wannan da ka gani ba ƙaramin mai kuɗi ba ce kuma tana faɗa a ji. Babu riba yin faɗa da ita, ka kiyaye ka ji abokina. Yana faɗin hakan yana miƙa masa lifan ɗinsa. Ba na faɗa ga kowa amma tabbas zan nuna mata ni Abdallah ba sa'anta ba ne. Ba ni da kuɗi ko mulki amma tabbas zan nuna mata kalar ƙarfin izzata. Na yi alƙawari. Yana faɗin hakan ya hau lifan ɗinsa cike da nutsuwa ya gaba abin shi. Zaune take a fadarta wacce aka cika ta da kayan more rayuwa da kuma alatu. Mutum biyu ne a tsaye gefe da gefenta suna mata firfita. Sai wasu guda biyun suna mata tausa a ƙafarta. Wani ne ya shigo da sauri tare da durƙusowa yana jinjina hannunsa alamar gaisuwa. Gimbiya ta amsa miƙe dafa da kai. Ɗan aike ne ya ƙara sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, a yi mini afuwa Gimbiya, na tuba. Kamar yadda kika saka mu bi wannan matsiyacin mutumin, Mun bi shi amma mun kasa gano inda yake da zama. Ɗan motsawa ta yi ta gyara ƙafarta. Ta fi wajen minti 20 kafin da numfasa ta ce, "Wannan wace irin maganar banza ce? A ƙasata kuma jihata kuma garina a masarautata, amma a ce an nemi wannan talakan an rasa inda yake?" Tana faɗin haka ta ja bakinta ta yi shiru kamar ba ita ta yi magana ba. Yana zuwa ɗan ƙaramin gidan da yake ciki, babu inda ya nufa sai wani ƙaramin ɗaki mai duhu da ginin ƙasa. Yana shiga ya murɗa zoben hannunsa, nan take wani haske ya bayyana daga jikin zoben. Babu inda hasken ya tsaya sai jikin wani tafkeken madubi wanda yake jingine a jikin bangon. Gaba ɗaya jikin madubin jike yake da wani ruwa mai ɗan kala-kala. Idonsa ya lumshe tare da ɗan motsa bakinsa, ɗan ƙaramin lokaci madubin ya yi wata ƙara sannan ya yi haske sosai. Cikin nutsuwa yake buɗe idonsa har ya gama buɗewa a kan madubin. Ɗan waro ido ya tare da tankwashe ƙafafuwa. Sosai fuskarsa ta faɗaɗa da murmushin jin abin da Gimbiya Sultana take cewa. Ƙara kallon madubin ya yana kallon cikin fadarta sosai. Muryarta ya tsinkaya a cikin madubin. "Duk inda yake a faɗin garin nan ina so a je a nemo min shi." Dariya ya yi sosai domin Abdallah yana da fara'a sosai, bai fiye ajiye ɓacin rai ba. Amma tabbas abin da ta yi masa ya tsaya mishi a rai. Ba shi da niyyar wahalar da ita ko cutar da wani rai da ke duniya, amma zai yi amfani da kalar izzarsa. Lokoja haka Odome sarki ya sa aka tusa Omeshi a gaba har zuwa wani ɗan ƙaramin ɗaki mai duhu da kuma ƙayoyi. Tana ji tana gani aka saka wata sarƙa aka ɗaure ta da ita. Wajen fadawa 50 ne sarki ya sa aka baza a gidan sarauta domin yi masa gadi kada ta kuskura ko da wasa. Saboda kada a kuskura ko da wasa a bar Omeshi ta fita, hakan babban kuskure ne. Fadawa 20 cif ya sa su je su nemo masa inda wannan baƙon ƙabilar suke. Zai nuna musu kalar tasu ƙabilar ta sha bamban da tasu. Zai nuna musu ƙarfin iko da kuma izzar su akan tilan 'yarsa Omeshi. Duk wani bincike da za su yi sun yi, amma babu Yarima Sultan, babu labarinsa. Haka suka haƙura da nema suka koma fada. Yarima Sultan yana kishingiɗe akan wata ƙatuwar sufa ƙirar Royal. Limshe ido yayi yana sauraron bugun zuciyarsa. Sanye yake da wata alkyabba coffee and milk color. Sai kuma shi ma milk ɗin takalmi sau ciki da wata hula ta alfarma. Kana ganin ta kasan ta manyan mutane ce masu sarauta da kuma ƙarfin iko. Tashi ya cike da nutsuwa wajen minti 5 da tsayuwarsa, amma ya gagara ɗaga ƙafarsa domin tafiya. Sai da ya wajen minti 10 a tsaye kafin ya sa ƙafa ya fara tafiya. Har yanzu yana compound ɗin gidan da ya sauka. Da tsayawa ya cak jin murya abokinsa domin dan shi ya zo garin. Yarima Sultan, ka yi kuskuren son ɗiyar ƙabilanmu. Ka san akwai hatsari akan hakan? Wannan Wadomi sarki ya fi kowa taurin kai da kuma tsayawa akan ra'ayinsa. Please, ka dakatar da wannan soyayyar taka. Ya faɗa da murya mai rauni. Ɗan kallonsa kawai ya bai ce mashi komai ba. So yake ya ce mishi saboda me, amma ya gagara faɗar kalma a bakinsa. Motarsa ya buɗe ya shiga tare da yi mata ki ya fara tafiya a hankali tamkar ba a mota yake ba. Lokacin da labari ya zo wa mahaifiyar Omeshi cewar sarki ya ɗaure tilan 'yarta, hankalinta ya tashi fiye da komai. Sosai ranta ya ɓaci, ta nufi flat ɗinsa domin a lokacin dare ya yi an tashi daga fada. Kwance ta same shi akan gado yana duba wani ƙaton littafi. Da sauri ta karasa wajen haɗe da rusunawa kanta alamar gaisuwa. Haɗe da rusuna kanta alamar gaisuwa. Kawai gyaɗa kai yayi shine abin da ya mata. Na ji hukuncin da kai akan 'yarmu amma zan so Na ji hukuncin da kai akan 'yarmu amma zan so na ji abin da ta ka aikata mata haka. Littafin ya ajiye tare da kallonta ya ce, "'Yarmu ta ɗebo ruwan dafa kanta, ta fara soyayya da ƙabilar Hausa." Jikin Onja na tsuma ta yi saurin hayewa kan gadon tare da kifa kanta a cinyarsa. Nan ta shiga rera kuka na tausayin 'yarta domin ta san ba zai mata da wasa ba. Ita ma ba goyon bayan soyayyarta da ƙabilar Hausan take ba, domin ta ga wulaƙancin da suka yi wa 'yar onko kawunta. Sun wulaƙanta ta sannan suka yi mata kishiya tare da koro ta gida. Ƙarfe 10 na dare masarauta ta yi shiru, babu komai sai kukan tsuntsaye da kuma sauran dabbobi. Ɗakin ya ƙara duhu sosai, da ƙyar take fitar da numfashi ta wahala sosai. Banda ƙishirwa babu abin da take ji, ga wani tsiro.
Ga wani tsoro da ya cika zuciyarta. A hankali ta ji tafiya ana yi kamar ba a so. Ɗan waro ido ta yi, jikinta ya fara tsuma. Na tsoro bata iya ganin kowa ba balle ta ga mai shigowa. Dab da ita aka tsaya, sannan aka saka hannu aka shafi fuskarta. Wani iri ta ji a jikinta lokacin da hannunsa ya sauka akan fatarta. Wani sihirtaccen ƙamshinsa yana shiga hancinta. Bai ƙara taɓa ta ba sai sarƙar da ya shiga kuncewa har ya gama. Saurin zubewa ƙasa ta lokacin da ya gama kunce ta. Gaba ɗaya ɗan ƙaramin zanin da ta ɗora mai hawa biyu ya tattare da kaɗan ya wuce ƙugunta. Gaba ɗaya cinyoyinta duk a waje suke. Cewa yayi, wai dan na ce ina son ki shine zaki faɗa a gidanku a zo ana nema na kamar wanda ne muku sata? Wa ma ya damu da ke? Ko me a masarautar taku oho? Ya faɗa a wahalce lokacin da yake taɓe baki. Mamaki ne ya cika Omeshi domin mutumin da aka gama yawo a kansa ba a gan shi ba, amma shi ne yanzu har cikin masarautarsu kuma har inda ya fi ko'ina tsaro. To ina fadawan suke? Anya wannan mutum ne ita zai raina wa hankali, wai yaushe ya ce yana son ta? Ta kula yana da takama da kuma izza. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.